Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Mutane na, fatan an sha ruwa lafiya, Allah ya amshi ibadan mu, amin. A zan dan a gurguje zan dan fifita shayi ne akan wasu mutane guda biyu. Na farko, Aminu J Town. So tun jiya mutane sai turo mun bidiyo ake ta yi, wai Aminu J Town ya yi bidiyo ya kafe ni, ya yayyarfa ni, wai mun je karɓar shinkafa. Although a bidiyon nasa ya ce wai nasiha zai mun, wanda kai ka san ba nasiha kai mun ba, tunda ba haka ake nasiha ba.
Turkash, inda za ku ji martane-martane yana ta faruwa tsakanin Abale da kuma Aminu J Town. Aminu J Town da Abale wato jarumai ne biyu wanda aka san su a kafafen sada zumunta, inda ɗan tseko ya same su. Shi Aminu J Town yana faɗa akan cewa gashin ana ta kashe mutane a arewacin Najeriya. Haka zalika su sun ƙi su fito su yi magana, kawai suna can suna ta sabgar fim ɗinsu har aje ana ba su shinkafa. Inda shi Aminu J Town ya fito yake kare wato mutuncinsu. Sai dai su ba fahimta suke ba. To amma barin kunna muku ku ji da kunnuwanku, sannan ku gani da idanuwanku. Za mu so da ku danna mana subscribing da alaman ƙararrawa, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku.
Although a bidiyon nasa ya ce wai nasiha kai mun, wanda kai ka san ba nasiha kai mun ba, tunda ba haka ake nasiha ba. Dan me ya kawo babanka? Idan nasiha za ka yi mun, you already have my number, you can call me, text me or chat me, sai kai mun nasiha ka ce kaza ne ba daidai ba. Akan abin da kai magana, ba da alfahari ba, da wanda yake kane da wanda suke tare da ni sun sani. Alhamdulillah, ni na girma shinkafa. Na je gurin karɓo shinkafa saboda wasu dalilai. Dalilin da ya sa na je, akwai yara na da suka je gurin karɓo ba, sai aka ce babu su a list, ba za a ba su ba. Kuma a lokacin ina kusa da gurin da ake raba shinkafa, because na kai bai baruna, na kai ta unguwa kusa da nan. Suka kira ni, ga su nan ba waje, amma ana su shiga kaza, akwai su kaza da wasu sun shiga, wanda su ma ni na bayar da su a basu, wayannan kuma ba a basu ba. Sai na ce to su bari, gane nan zuwa. Nuhu ya raba shinkafan nan ya fi so 30, kuma na zuwa saboda Nuhu abokina ne. Haka project ɗin da yake na wannan tafiyar da ni, da lokacin da ya karɓo ana ban, kuma da yawa ake ban, a raba wa yaran nawa da mutane na da yan unguwa. Sai na je na shigar da wasu mutanen ma. To da na je, dalilin da yasa aka ga an mana ma hoto, dattijawan masana'antar nan ne da yawa a nan wurin, duka an yi musu hoto, wanda ni ai ba wanda ya sai min hoto. To kuma hoton da ake yi, saboda na ga Nuhu bai taɓa yin posting ba, bai taɓa bari kuma an yi posting ba. Haka na ga an wayannan dattijawan, shi yasa ni na ce ma ni ma a yi. Haka aka yi mana hoton saboda bai taɓa posting ba. Amma to ranar akwai mutane wanda ba ma ka san su ba, akwai 'ya'yan zina wanda ko kyakkyawan niyya ce da kai sai sun maka ingiza mai kan turuwa, sun saka maka shubha ko riya a abin da kake na alkhairi. Amma wayannan dattijawan hoto, shi yasa ni aka ga an sai ashe wasu bidiyo ma suke. Shi ne hoto yake ɗauka ya je ya nuna wa mutanen da suke bashi shinkafa, ya ce masu to gashi ya raba wa mutane, saboda su sake bashi lokacin da za a sake dawowa kuma rabawa, wanda sun yi abubuwan da ya dace, wanda ba a kalli wannan alkhairin ba. Akwai mutane yan Kani wanda ba ma mai zamani da su ba, irin su marigayi Guru, su Yaude, da an nemo iyalansu, duk waɗannan haka aka zo aka raba musu. Shi yasa ma ragowar mutanenmu da ke matasa, da suke matasa, ba a babba su ba. To na je na karɓo dan raba masa. Haka da na karɓo ta, na rantse da Asamadu, kwalli ɗaya ni ban kai ta gidana ba. Na raba ta tun daga gurin, sai da na jira ma duk suka fita saboda kar su gama an ba mu da yawa. Sannan na fito ni da tawa, na zo ofis ɗina, haka na rarraba da yan unguwarmu. A cikin wanda na rabawa akwai wanda wallahi kullum wasu sai sun yi awo, akwai wanda ba su ma da abin da suke ci. Haka nake sawa a jiya auna masu. Akwai wanda ake haka, wani mutum uku a basu buhu, haka nake raba musu, ba don in faɗa ba. Haka ni ma na raba, na ma raba ne tun kafin a fara azumi, ba wai don in faɗa ba. To yanzu koma ba mu akai saka kaddara ma mun je ba mu da shi aka ba mu, to me na zuwa kai raba mu? Me naka a ciki? Akwai wanda aka halitta da akwai ne, me naka na ka zo ya ka kafe ni wai mu kana yarfa mu? To me ka yi abu? Ka taba kama ragona so ɗaya, so biyu, so uku, na ɗaga ma kafa saboda na girma in zo muna hayaniya da kai. To amma sai na ka kai ba ka ganewa. Ni namiji ne, ni dan fim ne, amma ni namiji ne, ni ba ɗan daudu ba ne ba. In ka ci gaba da shigowa gona ta, zuwa zan tarba ka duk inda kake in jakantar da kai.
On ko ragona ka ƙara kamawa J-Town, sai ne ma daƙiƙanta da baka taɓa tunani ba. Sai na biyu, Soja Boy. Soja Boy, abin da yasa nake jin haushi a kanka shine tare muke da kai, abokinmu ne kai, ko ba komai ai an ce ana barin halak ko dan kunya. Ya kamata sai ka kalla ka ga ai bai kamata a ce ka yi mana kuɗin gora ba. Kawai ka zo ka kalle mu daga ka haɗe maka ce wai duk ƴan Kannywood wai mu maroƙa ne. Ni na taɓa roƙar ka, ko na taɓa roƙar wannan ka, kuma na ka taɓa ji an ce ni na roƙi wani? Ka san kalmar roƙo kuwa ka fa kai ka ƙara Allah wurin wani bawansa. Ni banda ne, ni ba maroƙi ba ne, ni ɗan fim ne, kuma ina alfahari da sana'ar fim, amma ba da fim kaɗai na dogara ba. Ina da pharmacy ne da ni, ba da alfahari ba, Allah ne ban, kuma a cikin fim ɗin na fara samun jarin da na buɗe pharmacy. Na pharmacy na babba ne ma, ba ƙarami ba. Duk wanda ya san area da yake ya san pharmacy na nawa ne. Magani ma na ₦10 ban taɓa ciwo bashi ba, jari na ne. Kaga ko ai na girma ka ce min maroki. Haka duk mutanenmu da kake ta kaɗe muka ke cewa maroƙa, Soja Boy, a yan Kano ɗin ba akwai wanda iya gidan da Allah ya mallaka mai, kuma a masana'antar Kano ɗin ya samu gidansa kaɗai. Duk abin da kake wai kai kana da kuɗi, ka yi samu kuɗi, har kuɗin da za ka samu na ƙarshen rayuwarka Allah ne ya san gobe, amma ba na jin za ka yi making ɗin abin da suka yi making. Saboda haka alfahari sabba ce ta jahilci. Ne ma kallon mai hankali, mai ilimi, amma abubuwan da kake da sun sha bamban da ɗabi'un masu ilimi. Kana yin kuskure duk lokacin da kake daƙiƙantar ka kai kaza. A ban taɓa cewa ba, ban taɓa magana ka in shayin ka da wani ba, saboda ai ba yadda za a yi nema in kana ba daidai ba kai da wanda ya halicce ka. Duk duniya ba mai shari'a sai Allah, ko annabawan Allah ba sa shiryawa, sun isar da saƙon da Allah ya ba su. Kaga mu suwaye da za mu zo mu ce kana ko mu ba ma yi? Ai misali dukkanin marayuwar da muke ba akan daidai muke ba. So ba zan zo aibata kan ce kana ba daidai ba ko waye da sauransu, amma dai wannan abin da kai kuskure ne. To ni ba maroki ba ne. Haka na tabbata ba iya ni kaɗai ne muke da alaƙa ni da kai ba, wacce muke mutunta juna, har waya muna yi ni da kai, amma baka kalli ko mutum ne ba wai ka haɗe mu duka ka ce mana wai maroka, bayan muna da iyaye, muna da iyali, muna da yaya, muna da yan uwa na nesa da na kusa. Kawai sai ka gani kuna fitowa kullum ba wani abu da kuke aibata shi a masana'antar fim. Na ga duk inda ka zo ka ga mutanen banza, in Allah da za ka samu na kirki ko da ba su da yawa. Haka in ka samu mutanen kirki, dole sai ka samu na banza ko ba su da yawa. Amma kullum kai kai ne kaza, ku ne kuke da arziki, wai kai dalilin baba, wai to arewa ku ne celebrity ko kuke da kuɗi. Ai daƙiƙanta ce da takwanta. Ni ba na ciki. Saboda haka duk lokacin da ka kai, saboda ai abin da yasa ka gani ma wannan karan kayi na farko, na biyu, duk lokacin baka taɓa tunani muna da alaƙa ka ɗaga wa wani kafa ma mai, amma kai dai kullum burin ka kai kai ne celebrity, ko ne masu kuɗi, da kuma kuɗin nan ai arziki na Allah ne. Inna Allah yarzuqu man yasha'u bi ghairi hisaba. Allah shi yake azarta wanda ya so ba tare da dalili ba, a lokacin da ya so kuma ya ba wa wanda ya so. Kai waye kullum ka riga wai mu ne ka waye da sauransu? Ai gazanci ne. To saboda haka tun da dai baka kalli alaƙar da take tsakanin mu ba, ka zo kullum sai dai ka haɗe mu, ka riga dakanta mu. To Juma'a ta wuce, mun shigo Asabar, ka ɗaure zaranka. Ina ba masoya na haƙuri wanda za su ji ba ni daidai ba, abin ne na ga yayi yawa. Muna da iyaye, kawai sai a zo kawai wasu daƙiƙai su zo su riga takanta mu, bai dace ba. Duk ta yadda wani ya zo, duk mu ma za mu iya bi ta nan. Ku kiyaye. Na ba ku haƙuri masoya, wanne bai mana daɗi ba. Allah ya kawo mana da dukkanin abin ki. Wannan masifa da take arewacin Najeriya ta ƙi ta ƙi cinyewa. Kalli Bauchi, gari na zaman lafiya, amma yadda ya koma. Ɗan uwanmu da suke hannun wa'annan tsinannun la'anannu, ɗan uwa, duk wanda ya ga bidiyon nan, raguwar kwanakin nan da suka rage mana na wannan wata mai alfarma, duk cikin dare, dan Allah mu saka su addu'a, mu saka kan mu addu'a. Idan kana ji a can nesa, gobe ba a garin kaza a taɓa. Yan Bauchi ba su taɓa tunani za su tsinci kansu a wannan yanayin ba. To wata rana inda muke abin zai zo. Mai addu'a. Allah shi ya kawo masifa, kuma Allah yadda Allah zai kawo mana ƙarshen ta. Haka shugabanninmu waɗanda suke da hannu a wannan abin da waɗanda suke da damar da za su iya ko magana ce wajen daƙile wannan abun basi ba, Allah ya jarabce su da irin wannan masifa. Allah ya dankwafar da kafirai da kafirci. Allah ya ɗaukaka musulunci, ya kare musulunci, ya kare musulmai a duk inda suke a faɗin duniya. Ne kowa da kowa fatan alkhairi.
Da fatan dai kun ji duk abin da shi Abale yake faɗa. Shin kuna ganin wane ne ke da gaskiya tsakanin su? Za mu so da ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa, sannan ku faɗa mana ra'ayoyinku a wannan tasha ta mai albarka ta Arewa Duniya.